Yasfiku dima, har ma ya zama yana kashe juna, ana zubar da jini. Sun zubar da jini babban laifi ne, amma saboda ƙila saba ji, kullum ka buɗe labaran duniya da wuya ka ji baka ji an ce an kashe mutum ba, tun kana yaro har zuwa yau. Don haka ya zamo kamar wani abu ne da kunne yake ji, jiki bai jin wani razana a cikin shi. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce duk wanda ya kashe mumini muta'ammidan, da gangan, ba wai kawai ka zo wucewa ba ne kawai baka sani ba kai ribas da mota ka bige shi ya mutu. A da gangan ka fusata ka taka shi, ko ka ɗauki makami ka sare shi, ko bindiga ka harbe shi, musulmi ka kashe shi, ka san zai mutu in kai wannan aikin, kuma mutum ya yi, kuma mutumin ya mutu, fa jaza'uhu mene? Allah ya ce sakamakon shi jahannama, kuma zai dawwama ciki, zai dawwama. Duk wanda ya kashe musulmi da gangan to zai dawwama. Amma inda ka zo difa'in kare kai, barawo ya shigo maka gida, an baka dama ka kare dukiyanka, a wurin kare kai ka kashe shi, a wannan ba za a ce ka kashe shi da gangan ba, saboda nan kare kai ne kake yi sai ya zamo ya mutu. Ko ma ka san za ka iya kashe shi in kai kaza, amma kuma shi ya zo da nufin zai kashe kan, nan ba ka shiga cikin laifi. In kuma shi ya kashe kafa, Annabi sallama ya ce duk wanda aka kashe shi, man qutila duna malihi fa huwa shahidun. Duk wanda aka kashe shi wurin kare dukiyan shi, wannan shahidi ne, wato yana cikin wanda suka yi mutuwa na shahada. Don haka wannan bai zamo wa laifi wurin kare kanka ko dukiyarka ko iyalinka, sai kuma ka kashe wannan da ya zo ya cutar da kai ko gida ko iyali ko dukiyanka, wannan ba a sa shi cikin kayi kisan kai. Wannan ka kare kanka ne, ka kashe wanda ya zo ya kashe ka ko cutarwa. Amma kisa wanda za a zauna a ce wane ya shiga mana gaba, wane yana ɓata mana rai, wane yana musguna, wane ba mu jin daɗin abin da yake yi, wane kaza, ko kuma za mu ƙwace wani abu a hannun shi in ya gaddama a kashe shi. Irin wannan kisa da za a je a kashe mutum, to mala'iku sun ji a jikinsu irin wannan mutum zai yi wannan aiki. Sai suka ce to wanda ya yi haka, ya za ka halicci irin mutum da zai iya irin wannan aiki? Wa yasfiku dima, wa hadha takhsisun ba'da ta'mim. Wannan takhsisi ne bayan ta'mimi. Takhsisi shine keɓe wani abu cikin da yawa, ta'mim shine faɗin su gaba ɗaya. Wa wannan da aka ce man yufsidu fiha, wanda zai zo ya fasadi a cikinta, shine ta'mim. Shan giya duk cikin fasadi ne, kisa na cikin fasadi, zinace-zinace na cikin fasadi, duka waɗannan suna cikin fasadi. Nan aka faɗi umumin laifi yufsidu fiha, kuma aka ce wa yasfiku dima, wannan shine taksisi. Kuma ya zubar da jini, zubar da jini an zaɓo shi cikin jerin laifuffuka masu yawa, sai aka ambace shi don girman shi. Shine nan mala yake cewa wato wa hadha takhsisun ba'da ta'mim, wannan takhsisi ne bayan ta'amimi, li bayani shiddati mafsadatil qatl, domin a mana bayanin tsananin bannan kisa. Kisa na da illa babba, wallahu almusta'an. Wa hadha bi hasbi zannihim, wannan mala'iku ba sun san gaibu ba ne, gwargwadon tsammanin da suka yi ne, anna al-khalifa al-maj'ul fil ardi sayahdusu minhu dhalik. Wannan kalifan da za a turo shi duniya ya rayu, wannan zai iya faruwa da shi. Wasu kuma sukan ce wannan tarihi ne yana komawa ga wata duniya can da aka taɓa yi tsakanin aljanu da binnawa, matsala ya riƙa faruwa tsakaninsu, wannan na kisa da sauransu, suka ce ta nan ne shaiɗan ya zamo ya tsira. Allahu alam, Allahu alam bi sihhatil khabar. Amma abin nan da malam yake faɗi mu tafi akan shi, cewa su sun ji a jikinsu cewa wannan matsalar za ta faru ga mutum idan ya taho duniya ya rayu, shi yasa sai suka yi tsokaci. Za ka sanya wanda zai yi ɓanna a ban ƙasa ya zamo yana zubar da jini. Wa hadha bi hasbi zannihim anna al-khalifa al-maj'ul fil ardi sayahdusu minhu dhalik, fa nazzahu al-bari an dhalika wa azzamuhu.
Da wannan ne suka tsabtace Allah mai girma, suka yi mai tasbihi, suka girmama shi. Wa akhbaru annahum qa'imuna bi ibadatillahi ala wajhin khalin min al-mafsada. Faqalu, suka ba Allah bayani fa su fa suna nan suna ma Allah bauta a fuskan da babu banna ba fasadi a cikinta, aiki kawai suke ma Allah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, kamar yadda suka faɗa. Faqalu wa nahnu nusabbihu bihamdika, ai mu ga munan ya Allah muna maka tasbihi. Akwai bukatan kuma ka je ka yi wani ya zo yana bata ma rai, yana yin fasadi a ban ƙasa, yana kashe ɗan uwan shi. Ai nan ne za mu tashi na.
أي ننزهك التنزيه اللائق بحمدك وجلالك ونقدس لك. يحتمل أن معناها ونقدسك، فتكون اللام مفيدة للتخصيص والإخلاص، ويحتمل أن يكون ونقدس لك أنفسنا، أي نطهرها بالأخلاق الجميلة كمحبة الله وخشيته وتعظيمه، ونطهرها من الأخلاق الرذيلة.
Tayyib. Wannan hiwar tsakanin Allah da mala'iku haka ya so ya gudana kuma yayi. Yana yi da su can a nan ma duniya haka yayi da Musa alaihi salam. Shi yasa ake ce mishi kalimullah. Yana magana da Allah. Ya magana ya ji amsa, ya magana ya ji amsa. Allah ya zaɓe shi ya bashi wannan falala ne na musamman. Annabin Musa sallama don girman karrama shi sai da aka tafi da shi can inda Allah madaukakin sarki yake. Ba a cewa amma Allah wuri ya zamo laifi, a'a, shi da kanshi ya gaya mana yana sama, kuma aka tafi da annabi sama. Allah yana can sama, wannan haka yake. Duk musulmi kai har da wanda ba shi ba sun shaida Allah yana sama ne. Wanda ya ce bai sama, bid'a ce ya kirkiro daga baya-baya. Tunda bai sama ya ba shi dama ya ce yana ko'ina. Tunda yana ko'ina ya ba shi dama ya ce yana cikin jikinka. Tunda yana cikin jikinka game da ya ce, to ya ba shi dama ya ce kai baka nan, Allah ne a wurin. To ya ba shi dama ya ce Allah ne kaɗai ke rayuwa a duniya gaba ɗaya. Kamar yadda wasu daga cikin sufaye suka sarraha wannan aƙidar ɓaro-ɓaro, suka rubuta ta a littafansu, suka kuma fito suna gaya wa mutane da baki da sunan 'yan haƙiƙa. Daga wannan kauce ma Allah yana sama ne duka ya kai su ga wannan. To ya lazamta to yana ko'ina, to ya lazamta yana cikin jikinka, to ya lazamta kai baka nan, ya lazamta shi ne a wurin kenan, to ya lazamta shi kadai ne ma a duniya ba mu. Shi yasa zai su bugi ƙirjin su ce su Allah ne. Wai wannan tarbiyya ce ka samu ka kai ga wannan matsayi na sanin haka, wanda bai samu tarbiyyan ba bai san wannan ba. Aqida batila wacce take ta kafirci kuma an kira ta da sunan na musulunci. To wannan la yajuzu shar'an wa aqlan, a ce wai an yadda da wannan maganar ko ta halin kaka ba daidai bace. Dole mu bar ma Allah cewa yana sama, haka ya faɗa, to haka kuma al'amarin yake. Annabi Musa sallama aka kai shi can sama ya gana da Allah, Allah ya yi magana da shi, shi ma ya yi magana da Allah. Don haka Annabi Musa sallama kusan duk ya ratsa waɗannan falaloli na duk annabawa shi kadai. Su sun keɓantu da wannan, wannan ya keɓantu da wannan, wannan ya keɓantu da wannan, shi kuma duk an haɗa mishi an bashi, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka sai suka ce yanzu za ka halicci wanda zai so ya yi wannan bayan mu, nunazzihuka, muna tsaftace sunanka, wato at-tanzihul lahiq, wato tsaftacewa ma wanda ya dace bi hamdik wa jalalik, tsaftacewa da ya dace da kai, muna maka duk abin da ya dace na tasbihi, saboda gaba ɗaya tasbihi ne mala'ikun sama suke ma Allah, gaba ɗayansu, gaba ɗayansu tasbihi. Hadisai da asar da ayoyi da yawa sun nuna haka, kamar yadda ɗazu muka ji, wanda suke riƙe da al'arshi da wanda suke gefe dukkaninsu suna ma Allah tasbihi ne kawai. Sannan hatta wannan tsawa da zaka ji, kaga aka ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, Wal mala'ikatu min khifatihi, tsarki ya tabbata ga Allah wanda yake yusabbihu ar-ra'du bihamdihi, tsawa na ma Allah tasbihi wurin gode ma Allah. Wal mala'ika, su ma mala'iku suna mai tasbihi min khifatihi, saboda tsananin tsoron shi da suke. Dan adam ne aka bari a baya, amma in kai ƙoƙari Allah ya karɓa addu'anka da niyyanka ya saka cikin masu yawan tasbihi, to shine sirrin rayuwa, ka zama mai yawan tasbihi ga Allah. Kaɗan suka san wannan. Shi yasa a cikin Alkurani Allah yana ba mu labarin wasu cewa qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun. Sai awsatuhum, cikin mutanen nan da suka ga asara ta yi musu yawa, sai ya ce ban gaya muku ba da kun tasbihi? Tasbihin na sirri ne, ka yawaita ma Allah tasbihi a komai. Tasbihi sirri ne, zaɓaɓɓun bayan Allah kaɗai ya bar ma wannan sirrin su zamo masu yawan tasbihi. Allah ka sa mu cikin su. Ka yawaita, karka ce ai ba komai ba ne, mustahabi ne. Kada ka riƙa kallon abu da wannan idan, kullum ina faɗi. Ka daina kallon abu da wai mustahabi ne ka raina. Wannan mustahabin zai kai ka aljanna, wannan mustahabin zai ɗaga ma daraja duniya da lahira. To in kana ganin shi ba komai ba, za ka yi asarar abubuwa da yawa. Za ka yi asarar abubuwa da yawa. Ko yanzu kamar a ce to karatun jami'a, ka yi karatu na sakandare misali, kana aikinka, sai aka ce ga karatun jami'a, ka ce nan ba dole ba ne, ni na yi na dole a tun da zan iya karatu da rubutu. Idan ka fito neman wani mukami sai a ce sai kana da shahada ko certificate da yake nuna ka yi jami'a. Kaga a mustahabin, a mu'amalar mutane ka kalle shi mustahabin, kana kallo sai kannanka su duk su wuce ka, kana kallon su, kai kuma za ka iya bin su ba. Sun zama yanzu su ne masu gidanka, su ne manyanka. To kaga kenan wannan ma a hankalci kenan za ka iya fahimtar mustahabi fa ba abin raina ba. In aka ce abu ba dole ba ne, ana nufin ba da shi ne wanda yake za a kama ka a hukunta ba, amma ana nufin in fa kana son falala da ɗaukaka da matsayi sai fa ka yi shi. Don haka mustahabi ba a raina shi. La ta haƙiranna min al-ma'rufi shay'a. Mun ji wanda suka shiga aljanna da shayar da kare, wannan ai ba wajibin su ba ne, a mustahabi kuma suka shiga aljanna. Mun ji wanda suka shiga aljanna da sare itaciyar da take cutar da mutane a gefen hanya, ba wajibin su ba ne, mustahabi ne, amma su kuma ga su aljanna. Mun ji wanda ya shiga aljanna saboda jaddada alwala, ko in yi alwala sai yayi nafila, ai ba wajibi ba ne wannan. Bilal kenan bin Abi Rabah, sai ga sha aljanna saboda wannan sunnan da shi in yi alwala sai yayi nafila. Za a ga da yawa duk sun shiga aljanna saboda mustahaban. Don wata mata ma aka ce ta sa hijabi, ya to ba niqabi, to ai an ce ma ba dole ba ne. Su sun fasara in an ce ba dole ba ne a matsayin ba muhimmi ba ne, haka suke fassara shi. A ai ba muhimmi ba ne, ba haka ake nufi da ba dole ba. Yawan cewa ba dole ba, ba za a kama ka dan shi a ƙona ba, amma in ka yi kuma za a kai ka aljanna maɗaukakiya, ba ta ƙasa ƙasa ba. Don haka mu ɗauki mustahabi da matsayi. Don abin da aka ce mustahabi ne, abin fayi ne. In matsayin mai kai matsayi makaruhi ma za mu kyamace shi. Shi ne sun ma'aurasnal kitabar lafi na tsafaina min ibadina ɗin nan. Faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Imam Sa'adi da ya so tafsirin wurin yake bayanin cewa tunda Allah ya raba muminai wanda aka baiwa littafi gida uku, sabiqun bil khairati, suna rige-rige wurin aikin alheri, ya ce ba sa raina mustahabi da farilla, ba su rabewa, duk yi suke yi, ba kuma sa wulaƙanta makaruhi, wai su shi da haram dukka ba sa yin su. Su ne sabiqun bil khairati bi iznillah, Allah ka samu cikin su. Su ne muhsinai a wani gefen wanda suke shiga aljanna kai tsaye. Sannan muqtasidin kuma fa yan tsaka tsaki, su in dai abu haramun ne ba za su yi shi ba, in abu wajibi ne ba za su bar shi ba, sai sun aikata. Amma sukan aikata makaruhi, sukan kuma ki aikata mustahabi. To su ne su kuma yan tsaka-tsaki wanda su za a sa su cikin aljanna, amma ba irin ta wancan gidan ba, amma dai sun tsira.
Sai kuma waɗancan zalimun li nafsi. To su saboda wulaƙanta mustahabin ya kai su ga wulaƙanta wajibi.